Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa kashi na 24. Lokacin da Hamza ya ji rasuwar Aisha, ji ya tamkar ya taka rawa. Dan shi kam ya yi farin ciki sosai da hakan, duk da bai san me sanadiyar mutuwar tata ba. Maryam kuwa ta sha kuka. Hamza shi ne ya kawo ta gida, shi ma tsaya a wajen jana'iza. Lokacin da ake wa Aisha wanka, ba ƙaramin mamaki ba ne kama masu wankan gani irin jinin da ta zubar, kuma har lokacin bai daina zuba ba. A haka suka yi wankan kowa da gulma a ransa, har aka yi mata sutura, sannan aka tafi da ita gidan gaskiya. A cikin mutane mama ta hango Hajiya Saratu a zaune da katon hijabi da tarbi a hannunta. Ɗauke kanta mama ta yi, gani take kamar ita ce ta kashe mata 'yarta. Sai da aka kai Aisha aka dawo sannan aka fara yi wa mama gaisuwa. Mama kan har lokacin kuka take, yanzu shikenan ta rabu da Aisha. Rabuwa ta har abada kenan. Tunawa da ta yi da Hamza ne sanadiyar faruwa komai, sai ta fashe da kuka tana zage-zage akan wallahi ba za a taɓa barin shi da rai ba. Duk da mutane suna mamakin irin kukan da take da surutu, amma ka kowa ya gum gudun masifarta. Da yamma bayan mutane sun tsagaita, Hajiya Saratu ta matso kusa da mama ta kama hannunta ta ce, "Sannan Hajiya Laila, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya yafe mata game da abin da ta aikata. Hakuri zaki yi, kin san ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Idan ba haka ba nawa Aisha take da har za ta zubar da cikin shege. Allah na tuba, Allah na tuba, ki kwanta a kabarin ki kar na yi mummunan shaida a kanki. Amma wallahi abin nan yana min ciwo har yanzu." Ta karasa maganar tare da fashewa da wani irin kukan munafunci. Su mazauna mama ta yi a wajen tun da Hajiya Sara ta fara magana, idanuwanta ne kawai suke aiki. Tana kallon mutanen falon da duk sun zuba musu ido da kunnuwa suna kallon su tare da jin su. "Na shiga uku," mama ta furta da ɗan
To fa.
Kallon kallo aka fara a wajen yayin da mutane suka fara kusuru a tsakanin suna sake maimaita maganganun Hajiya Saratu. Anan kuma wasu da suka gawa Aisha suka tabbatar da maganar gaskiya ce, dan da idanunsu sun ga jini a jikinta sosai. Ai kuwa kafin ka ce mai magana duk ta zaga gida har waje da makota sun ji labari. Su daɗi da suke waje ma sai da suka ji ana kuskus ɗin. Sai daga baya suka ji abin da mutane suke gulma a kai. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba lokacin da suka juya a wajen zubar da ciki Aisha ta mutu. Babba ne ya hana daɗi ya magana har sai an yi sadakar bakwai. Da yamma Aryan ya zo daga Abuja, kasancewar tafiyar mota ce shine ya cinye mishi lokaci. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka yi sadakar bakwai. Da daddare babba ya ce gobe da safe kowa ya haɗa a falonsa. Washe gari kuwa kowa ya zo falon babba, amma banda mama wacce ake jira tun ɗazu, amma shiru bata zo ba. Sake kallon daɗi babba ya ce, "Ka sake kiran Laila." Amsa daɗi ya tare da fara latsa waya. Kiran lambar ta yi amma ta ki ɗauka, sai da ya kira kusan sau biyar sannan ta ɗaga tare da cewa, "Gani nan zuwa." Tana faɗan hakan ta datse kiran. Sallama ce ta shigo falon ba tare da ta kalli kowa ba, ta samu waje ta zauna. Abu ne ya buɗe taro da ja tare da yi wa kowa ta'aziyar rashin Aisha da aka yi. Bayan nan babba ya ɗora da nasiha mai ratsa jiki. Bayan ya gama ne ya kalli mama da ta shiru tana sauraron sa. Ya ce, "Mi Laila, me ya yi sanadiyar rasuwar Aisha?" Da sauri ta daga kai ta kalle shi, gabanta yana wani irin mugun bugawa. Da ta tattara hankalinta ta saita nutsuwarta. Sannan ta ce, "Kamar ya ban fahimta ba." Duk zuba mata idanuwa suka suna kallonta da mamaki, ganin irin ƙarfin hali irin nata. Gyaran murya babba ya ce, "Ina nufin me ya sanadiyar rasuwar Aisha?" Sun koyar da kanta mama ta tare da fashewa da kuka ta ce, "Babba, abin da ya faru da Aisha ban so na faɗa a kowa ba. Amma tun da kun nemi ku sani zan faɗa muku. Babba, fyaɗe aka yi wa Aisha," ta faɗa tana rusa kuka. Da sauri duk suka daga idanuwa suna kallon ta, take kuma Anisa ta faɗo ran kowa. Mummy kuwa kuka ta fashe da shi lokacin da gudar ita ta faɗo mata a rai. Aryan ma abin da ya faru ne ya da mishi sabo. Rinsa idanuwansa yana sauraron mama. Mama ce ta ci gaba da cewa, "Babba, na ɓoye wannan abin ne domin tsira da mutuncin Aisha, na fi faɗa kowa. Na ɗauke ta na kai ta asibiti, amma ina Aisha lokaci ya yi sanadiyar mutuwarta kuwa maza huɗu ne suka yi amfani da ita da ƙarfinsu, shine aka ga tana zubar da wannan jinin. Ni kaina na ji raɗe-raɗen da ake yi na Aisha wai zubar da ciki ta yi. Aisha nawa take da za ta yi ciki? Sannan idan ta yi cikin ina take da wayan zubar da ciki babba?" Ta yi magana tare da fashewa da wani irin kuka.
Kowa jikinsa ne ya sani, tabbas za ta iya yiwuwa fyaɗen a kai Aisha, domin yanzu ya zama ruwan dare. Sai da aka ɗauki mintuna 2 babu wanda ya furta komai a falon. Kafin Babba ya ce, "Allah ji kanki Aisha, Allah ya gafarta miki. Allah kuma ya saka miki duk waɗanda suka yi miki wannan mummunan abun. Allah ya tona asirinsu. Allah ya saka miki tun a duniya kafin mu je kiyama. Allah ka shirya mana sauran yaranmu da ma duniyar gabaki ɗaya." Gabaki ɗaya amsawa suka yi da amin. Mama kuwa wata irin nan ya ajiyar zuciya ta sauke ganin kowa ya yarda da maganarta. Umma da take zaune kusa da ita sai da ta ji. Kallonta ta yi, mama kuma ta ɗauke kanta, daga nan kuma aka rufe taro da addu'a. Sosai Anisa da yaranta suke samun kulawa daga kowane ɓangare. Satin su 3, amma idan ka gansu sai ka ce sun yi wata 2. Jiniya da Little kuwa idan ka gansu sai sun burge ka. Sun yi wayo, sun ƙara kyau sosai abinsu. Babu abin da yake ba Anisa tsoro kamar kamanninsu da Aryan da yake sake fitowa. Tabbas wannan duk wanda ya san Aryan ya ga twins to sai ya ce da tsantsar kamar tasu. Suna matuƙar samun kulawa a wajen Aiman, wanda a yanzu ya zama tamkar mahaifinsu. Idan yana gida kuwa kullum suna wajen shi suna wasa, yaran sun makale mishi. Hakan da Aiman yake yi ne yake ƙara wa Mas'ud haushi da bakin ciki. Yanzu Mas'ud ya daina ganin laifin Aiman sai na Anisa, tunda ita take ba shi yaran kuma take saka mishi fuska. Mas'ud ne zaune da abokinsa Mahmud wanda yake matsayin amininsa. Sake kallon Mahmud Mas'ud ya yi shi a matuƙar ɓace. Kallon Mahmud Mas'ud ya ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Mahmud, ka taimaka min ka bani shawarar da ya kamata. Wallahi ina matuƙar son yarinyar nan, ina mata ƙauna wadda ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Amma ga baki ɗaya yarinyar bana gabanta samsam. Ta ma maida ni kamar bata gane abin da nake nufi a kanta ba. Kuma babban tashin hankali na yanda suke alaƙa da Aiman. Ina tsoron mu wayi gari a ce soyayya ce a tsakanin su. To wallahi babu makawa a ranar dole mummuna abu zai faru." Yayi magana yana fitar da wuci mai zafi. Kallon shi Mahmud yake yana murmushi har ya gama, sannan ya ce mishi, "Haba abokina, ya kana abu kamar ba waye ba? Yanzu akan soyayyar wata yarinya ne kake ta faman da jijiyoyin wuya? Haba da Allah." Kallon sa Masaudi ya ce, "Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin wannan ba matsala ba ce ko menene?" "A'a abokina, ban ce wannan ba matsala ba ce, amma ni dai a gani na ba babban matsala ba ce gaskiya." To zaka bani shawara ai tunda ba babban matsala ba ce, ni dai ina son ta. Kuma wallahi zan iya aikata komai akan soyayyarta." Dariya Mahmud ya ce, "Soyayya manya, su waye iyayen yarinyar?" Shiru Masaudi na ɗan da ke kafin ya ce, "Mami dai ta ce marainiya ce, iyayen ta sun rasa, haka mijinta ma ya rasu. Tun cikinta yana ƙarami. Sai yanzu dai gaskiya ban san kowa nata ba sai mami." Dan hararsa Mahmud ya ce, "Ni wallahi ina mamakin soyayya da kake wannan bazawara. Ga 'yan mata nan da yawa masu kyau. Cikakkun mata waɗanda babu wani namiji da suka sani. Amma kai kana ce sai wata bazawara." Katse shi Masaudi ya ce, "Kai, bana son wulakanci. Ya za ka na faɗa min maganar banza? Wannan fa ita da budurwar bambancin su kaɗan ne. Kuma wallahi akwai abubuwa da yawa da take da su wanda ba za ka samu a wajen 'yan mata masu yawa ba." Sake sakin dariya Mahmud ya ce, "Yanzu dai shawarar da zan baka, je ka samu mami ka faɗa mata kana son Anisa da aure. Tana gama wankan 40 a ɗaura muku aure, shikenan kaga ka same ta." Dariya Masauri ya fashe da ita tare da tafawa da Mahmud da ce, "Wallahi kuwa abokina ka kawo min shawara. Hakan kuwa za a yi, dole na je na samu mami na faɗa mata damuwata." A nan suka zauna suka tsara yadda Masauri zai faɗa wa mami. Sun daɗe sosai kafin kowa ya shiga motarsa ya kama hanyar gida. Anisa ne da Aimana zaune a falo suna hira. Kallon Anisa Aimana ya ce, "Kin san abokina Mr. Muhammad Aryan ko?" Gyaɗa musu kai te tana kallon shi ya ce, "Wallahi ƙanwarsa ce ta rasu a Kano." Gaban Anisa ne ya fara da gyar samu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji da rahama. Dan ma shi dan Kano ne?" Amin sun mu amin, iya Kano yake, sai dai bai cika zama a waje ɗaya ba. Jiya ya dawo daga Abuja, ina so mu je mu mishi ta'aziyya mu dukan mu har da mami. Anisa samun kanta sai da faduwar gaba, sai ɗaga mishi kai kawai da ta yi alamun to. Mami ce ta fito daga ɗaki, hannunta Little ce wacce ta tashi daga bacci tana kukan yunwa. Miƙa wa Anisa ya ce tare da zama a kan kujera. Har da fuska Anisa ce don ita san ba ta ba wa yaro nono. Ba ta son ba wa yaro nono. Kallon mami ce ta ce, "Ina madarar ta take mami?" Hararta ce ta ce, "Shikenan, yara su kullum sai dai su sha madara.
Bayan ga abinci Allah ya hore musu. Maraya ce fuska ne ta ce, "Please mami, dan Allah." Karɓar 'yar mami ta yi tare da kwaɗawa sana kira. Amsawa ce ta fito da sauri ta ce, "Gani mami." "Haɗa min madara Kausar, shi ma wancan mayunwacin ki haɗa masa, don na san yanzu zai tashi ya ishe mu da kuka." Amsa ce da to, ta juya ta koma kicin. Kallon mami Aiman ya ce, "Mami, ta kwarana ne sarkin ki?" Ya faɗa cike da shagwaɓa. "Eh, shi mana, ai ina ganin ma kai ya biyo domin kai ma haka kake." Dariya Anisa take sosai, Aiman kuma ya turo baki kamar ƙaramin yaro. Sai da Hassana ta kama madara ana ba Kausar, sannan Aiman ya faɗa mami za su je su yi wa Aryan ta'aziyya. Amsa mami ke tare da cewa, "Yana gari ne?" "I, yana gidansa na cikin gari, shi ma jiya ya dawo." "Ok, idan mun yi sallar la'asar sai mu je ko?" Ƙarfe 4 su mami suka fito, tana ɗauke da Little, sai Hassana da take ɗauke da Jiniyo. Anisa tana biye da su, ta zura dogon hijabi. Anisa da Aiman ne suka zauna a gaba, sai mama da Hassana a baya. A hankali suke tafiya kasancewar ba nisa sosai tsakaninsu da unguwa. Nan da nan suka karasa. A bakin gate Aiman ya tsaya da mota, ya ɗauki wayar sai kira Aryan. Aryan da fitowarsa daga wanka kenan, ya ɗauki wayar tare da kara a kunne ya sallama. "Ya ne?" Ya faɗa daga ɓangaren sa. "Lafiya kalau, mun zo mun fada su mami," cewar Aiman. Ɗan murmushi ya ce, "Yanzu dai ka ɗauko. Yan sai da ka ɗauko mami kuka zo, ku shigo falo, ga nan sakowa yana sa kaya." "Ok," Aiman ya ce, "Mu shiga ciki," ya faɗa yana mai ɓalle murfin motar. Anisa tana fitowa da kafarta ta ji wani irin bugun zuciya, da sauri ta koma cikin motar. Ta yi addu'a. Mami da suka fito ne ta kalle ta ce, "Fito mana Anisa, ko wani abu ne yake damun ki?" Kallon mami ce ta kirkiro murmushi ta ce, "A mami, ba komai." Yadda suka buɗe suka shiga, duk kallon gidan suke da ya masifar kyau da tsaruwa. Gida ne madaidaici, ba wani babba ba, amma yanayin ginin gidan ba za ka taba cewa a cikin Najeriya yake ba. Bugun zuciyar Anisa ne ya karu sosai take da suka shiga cikin falon, wanda za ka kwana ka yi ni ba za ko da za ka kwana ka yi ni ba za ka gaji da kallo ba. Sabida yanda ya haɗu, ga wani ƙamshi mai daɗi da yake yi. Zama suka yi a falon suna ƙare mishi kallo. Takun tafiyarsa da suka jiyo daga baya ne nan gaban ta ya hau buga da ƙarfi. A hankali ya sauko daga benen, fuskar sarauke da kayataccen murmushi. "Sannan ku da zuwa mami," muryar ta da kido don kunna Anisa. Dan idan kunnen ta ba ƙarya mata, muryar mutumin da ya wargaza mata rayuwa. Ya lalata mata jin daɗin ta. Mutumin da ta sanadinsa aka raba ta da kowa nata. Da sauri ta ɗaga kanta yayin da shi kuma ya karaso tsakiyar falon. Idanunta da sauke kan kyakkyawar fuskarsa, matuƙar razana ta miƙe tsaye. Bakinta yana ruwa tana nuna shi da yatsa. Dan juyawar da har yanzu idanuwansa suka sauka akan Anisa da idanuwan da suka fara zubar da kwalla. Ta ga tsaya yana kallon ta ko gifta babu, da sauri ta juya da niyyar guduwa. Aryan ne saurin riƙe hannunta tare da cewa, "Anisa," da sassanyen muryarsa. Ta tsayawa yana zariya a fuskar ta, jan hannunta ya fara tare da ita kuma ta fara cewa, "Ka sake ni, bana so," ta faɗa tana mai rushiya da wani irin kuka. Mami da Aiman kuwa kallon ikon Allah suka tsaya idan ga baki ɗaya kansu ya kulle. Me ya haɗa Mr. Muhammad Aryan da Anisa? Tambayar da duk suke wa kansu kenan. Sake riƙe ta Aryan ne tare da cewa, "Ki nutsu mana Anisa, ki saurare ni." "Ba zan saurare ka ba ya Aryan, ka bar ni na yi tafiya ta." Haɗin sa wuce ce, "Anisa, ki saurare ni na ce." Shiru ta yi duk da ba ta bar kukan ba, amma ta tsaya da jan hannun nata da take. Zaune ta ita a kan kujera tare da kallon mami da mamaki ya gama lulluɓe ta. Ya ce, "Ina yini mami?" Kallon su take yi. Sannan ta ce, "Ba wannan nake so na ji ba Aryan, me haɗin ka da Anisa?" Kallon Anisa ya wacce take faman kuka. Ɗauke idanuwansa ya tare da sunkuyar da kansa ya ce, "Ƙanwata ce." Da sauri mami ta kalle shi, a zuciya ta fara da Allah ya sa ba shi ne wa Anisa fyaɗe ba. Sai kuma ta kalli Little da ke hannunta da sauri. Tsantsar kamar da ta gani suna yi da yaron ya sa ta miƙewa da sauri tare da jan hannun Anisa suka fita suka bar falon. Da sauri Aryan ya bi bayan su yana cewa, "Mami, please ku tsaya." Ko kallonsa mami bata ba, ta saka Anisa mota wacce take kuka kamar ranta zai fita. Kallon Aiman wanda duk ya rikici ya kasa gane komai. Ta kalle shi mami ta ce, "Shiga mu tafi gida." Da sauri Aiman ya shiga cikin motar tare da bashi, da sauri Aryan ya koma cikin gida. Ya ɗauko wayarsa da kiɗin mota ya fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum, Mamma Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.